A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da Grok AI, su Kling AI, ga su nan kamar yadda kuke gani, Kling AI 3.0, 2.6, duk manyan AI ne wanda za ku ga cajin da ake musu 13 karat, 15 karat da sauransu, su Seedance ga su nan da sauransu. Ga kuma Grok uwa uba wanda shi muke buƙata kuma shi muke son mu nuna muku a yanzu. So wannan ana amfani da wannan hanya ne ta wani website wanda su kuma muna amfani da koko sun ba da dama amfani da shi ne ta amfani da flow kenan kamar yadda kuke gani. Wanda workflow ake ce mai, wanda za ku ga kamar wani ɗan programming ne dai, wanda dama kowane AI ma da ke generating video a haka tsarin shi yake a ɓoye. To sai dai ku ake nuna muku shi a fili ga yanda yake, amma yanda ake ba da command ɗin a haka suke. To sai suka bar shi ƙarara a amfani da shi a haka. So suna ba da kyautar credit idan kai rajista har credit 120 wanda suke cewa carrot suke kiran shi, wato 120 carrot suke badawa, wanda in kun lura a nan gurin za ku ga kowane AI model ga irin cajin da suke mai. So amma a nan gurin kusan sakan biyar biyar ne wannan farashin na cajin. So lokacin da ka maida sakan 15 za ka ga ya wuce haka. Kamar misali idan za ka yi amfani da Seedance za ka ga wannan 120 ɗin ba za ta ishe ka ba in ka maida shi sakan 15. Amma in ka maida shi kamar sakan 10 zai ishe ka, wanda ba ta shi muke ba a yanzu. In ma mutane kuna son ku yi amfani da shi, kuna iya zuwa ku yi amfani da shi. So abin da muke son mu yi amfani da shi a nan gurin Grok ne, wanda Grok shi idan ka kai shi sakan 10 ina ga bai wuce karat 49 za su caje ka, wanda is okay, mutum zai iya yin kamar har bidiyo tsawon wajen bidiyo uku da shi, wanda kuma in ya ƙare kana iya buɗewa da wani sabon email ɗin ka samu ka ci gaba da amfani da abinka. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi kai tsaye zuwa browser mu, saboda a browser za mu yi amfani da shi, kuma a browser ma kuma a desktop view za mu yi amfani da shi kamar yadda zan nuna muku a yanzu. Kamar yadda kuke gani gashi, in ka shigo misali wannan Chrome browser ce, in ma ba Chrome browser ba ce, kowace browser ce dai ana maida ta desktop view. Saboda haka in Chrome browser ne, a nan gurin za mu shiga. Da zarar mun shiga gurin 'yan ɗige-ɗigen can da na shiga, kamar yadda kuke gani ga su a nan gurin. Da zarar kun shiga za ku ga inda yake da desktop view, wanda za ka maida shi desktop view bayan ka buɗe fejin. Saboda haka yanzu nan saboda ban buɗe wani feji ba ne shi yasa bai nuna mana desktop view ba. So amma za mu shiga website ɗin kai tsaye sannan mu nuna muku yadda abin yake. Kamar yadda kuke gani zan rubuta a nan gurin sunan shi Robo, kamar yadda kuke gani Robonio, sunan shi robonio.com. Kamar yadda kuke gani gashi na rubuta robonio.com. So amma abin da za ka yi a nan gurin sai ka ce /home, yawwa, saboda ya kai ka home ɗin direct kawai, /home, saboda suna da application wanda suna iya forcing ɗinka sai kai download ɗin shi, wanda kuma a ciki ba su ba da dama amfani da su Grok da sauransu ba, wanda bai da daɗin amfani, ko in ce in mutum yana so yana iya downloading ɗin shi ya jarraba ya gani. Amma mu za mu amfani da website ɗin don ku fahimci abin da muke son mu nuna muku. Kamar yadda kuke gani gashi zan ƙara rubuta shi a screen. Ga nan zan buɗe shi kamar yadda kuke gani gashi zai buɗe min kai tsaye. So bayan ya buɗe min zai buɗe min a haka. Kun ga ya buɗe min a haka, to shine na samu desktop view ɗinsu. Kamar yadda kuke gani in na buɗe a nan, in ma naka bai buɗe haka ba ka taho nan haka za ka ga gurin da aka ce desktop, sai ka maida shi ka ticking wannan box ɗin. In kai ticking wannan box ɗin kai ma zai buɗe maka kamar yadda ya buɗe min a haka. To kun ga a haka shine zan samu dama amfani da shi yanda nake so. To a nan ɗin ma in ka shigo za ka yi login ne, in ba ka da account za ka yi register da su. Kamar yanzu misali kuna gani daga can sama haka, yawwa, sai kana yi kana ɗan zooming daga can sama za ka ga gashi nan, nan gurin akwai sign log in, sai ka taɓa shi. Yawwa, idan ka danna log in ɗin nan zai baka dama ka yi register da Gmail ɗinka a nan gurin. Kamar yadda ni kuke gani already na yi register da nawa, kamar yadda suka ce "You recently used this account to log in", kamar yadda kuke gani. Saboda haka sai kawai in danna. Misali in kuma ba da wannan data zan amfani ba, misali in na sake buɗe wani email ɗin, kaga sai in can sai kun ga in danna nan gurin clear login data kenan kamar yadda kuke gani, ko kuma me sai ku ce log in with another account kamar yadda kuke gani. Yanzu so zan yi register, zan yi login ne da wannan account ɗin nawa. Kamar yadda kuke gani gashi na taɓa saboda already na yi register. Saboda haka gashi kun ga yanzu na yi register ni, za ku ga nawa gashi ya hau can sama. Idan na zoomo a nan gurin za ku ga ina da current ɗina, ina da 120 ɗina a nan gurin.
Yauwa, so abin farko ya samu, muna da credit ɗinmu da za mu yi amfani da shi. To saboda haka yanzu me ya rage mana? Sai kuma mu creating project ɗinmu, wanda abin da za ka yi a nan gurin, za ka ga akwai Canva a nan gurin in za ka yi amfani da shi kenan. So akwai kuma wannan da suka kawo, workflow. Kuna ganin shi? Wannan workflow ɗin shi za mu yi amfani da shi. Saboda haka zan danna zuwa ga workflow. Gashi nan na maida shi akan workflow. Saboda haka zai loading ya buɗe min na workflow kenan kamar yadda kuke gani. Gashi a workflow nake yanzu. Na tashi daga wannan Canva na dawo workflow kamar yadda kuke gani haka. So a workflow zan aiki na. Saboda haka bayan na danna workflow ɗin, abin da zan yi sai in dawo nan gurin new project ɗin nan. Kuna ganin shi a nan gefe. Saboda desktop na buɗe shi yasa kuka ga ina ta ƴan jaye-jayen nan haka, kuma mutum zai daure shi ma ya amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, da nan wannan new project ɗin sai aka ce mini gashi ga nan wanda zan amfani da shi, beginner friendly, wanda ɗan koyo misali ake ni da sauransu. In yana so sai amfani da wannan ɓangaren. Yauwa, mu kuma wannan za mu yi amfani da shi wanda za mu ji daɗin amfani da Grok da sauransu. Kamar yadda kuke gani, gashi zan danna wannan workflow ɗin. Kun ga yayi ticking ko? So zai buɗe mani a workflow. A ga nan yana loading. Kun ga a can sama ga yana yana loading. To saboda haka abin da muke so mu kenan a nan, ga nan kuma yana loading, za mu jira ya buɗe mana. Za ku ga kuma ya buɗe pejin kamar yadda dai na nuna muku a hoton farko kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe min pejin. Da fatan kowa dai na ganin shi yadda ya kamata. So zai buɗe maka pejin ka ne kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, abin da za ka yi, kana iya danna new project idan ya ma kawo maka wa'insu tarkace a nan gurin, ka danna new project a nan gurin dan kai naka. Ni already na danna new project ne. Ga wani abu a nan sama, shi ake ce ma collapse. Kun gan shi nan sama? Yauwa, abin ne sai dai a haƙuri da yanda yake, saboda waya ce muke amfani da, inda laptop ce so kowa zai ji daɗin amfani da shi. So amma majority mun san suna amfani da waya ne, shi yasa muka yi amfani da waya. So kun ga da na danna collapse, kun ga ya zama gurin blank. Amma idan na danna shi haka, kun ga ya kuma fiddo wannan abun. Da fatan kowa yana ganin wannan. Kar ku manta dai da subscribing don samun irin dabaru na AI irin wa'innan wanda za mu rinƙa amfani da su kyauta a wannan channel ɗin, za mu rinƙa ajiyewa insha Allahu. To za mu ci gaba kamar yadda kuke gani. Kun gani hannuna na sa nake zooming ɗin shi haka. So amma me ba wannan ke ciki ba. Wannan kun ga wani gurin plus nan? Kun ga wani gurin plus nan? Ga yana ina taɓa shi. To a nan ne a hidimar take. Da kun taɓa shi za ku ga ya buɗe muku. Kun gani? Kun gani ya buɗe muku duk hidimar da za ka yi a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan gurin akwai text, image, video da sauransu. Yauwa. To abin da za a yi a nan gurin, zan ƙara fiddo shi. Abin da za mu yi a nan gurin, in image in hotuna za ka yi generating, kun ga ɓangaren da za ku yi na wannan na biyun. Idan ko rubutu ne, kun ga wannan kenan, kamar su coding da sauransu. Yauwa. Ko wani script za ka yi generating na wani fim haka ko makamancinsu, so a nan dai za ka yi shi. Ko ma script za ka yi split, rarraba shi za ka yi a can dai ɓangaren rubutu. Mu ba rubutu muka zo yi ba nan gurin. Saboda haka images creation su ma ba su muka zo yi ba a nan gurin. Su ma ɗin dai ga ainihin mutum zai duba ya ga abin da za ka yi a gurin da sauransu. To mu abin da muka zo yi shine video creation, wannan na ƙasan video creation, kuna ganin shi ko? To shi muka zo yi insha Allahu, kuma shi za mu bayani da shi dalla dalla a yau. Kamar yadda kuke gani, ga kuma wani nan ma na ƙasa yana audio creation, wanda za ka iya text to music, yanar lyrics generation, song generation. Wannan kenan. So amma mu me za mu yi amfani da video generation ne, wanda in mutum ya zo da kanshi zai ƙara duba sauran ya ga abin da yake so, tunda dai gashi dai kun gansu, ba wani abu ne a ɓoye. So me ya faru nan? Sai mu zo mu duba wanda za mu yi. Nan dai kun ga akwai text to video idan da prompt kaɗai ka zo ba tare da hoto ba. Idan kuma da hoto ka zo, gashi nan shi kuma image to video, hoto kenan. Idan kuma hotuna ne ka zo da su, first frame da second frame, wanda kake son abin da ya fara daga nan gurin, kana da hoton da kake son abin da kake son bidiyon ya fara da shi, kuma kana son abin da kake son ya ƙare, shine wannan first to first and last frame. Ga kuma wannan motion control. Motion control, mutane dama suna yawan tambaya ta ce min ya ake cewa ya ake amfani da motion control, saboda mutane suna yawan ganin content na yara suna rawa misali, ko su ga suna kwaikwayon wata rawa da aka yi a cikin wani bidiyo. So wannan gurin shi ma ana amfani da shi a cikin Kling AI ake amfani da shi. So a nan ma kun ga akwai shi, motion control. Ga kuma video reference, shi ma dai za ku fahimci yadda yake. Video reference shi ma za ka sa wani bidiyo ne, sannan kuma ka ba da reference na wani abu da kake son yayi. Wanda a hankali a hankali dai za ku fahimci yadda ake amfani da su. Ga nan video enhancement, gyaran bidiyo ne ya ƙara inganci.
Da sauran abubuwa, add background music da sauransu. So kai tsaye dai za mu wuce kan abin da ya kawo mu yanzu, saboda mun san masu son amfani da Grok yawanci dama da hotuna suka fi ba Grok ya maida musu shi zuwa bidiyo. Shi yasa jiya mun yi bidiyo ne kan image text to video muka yi jiya. Mun nuna muku yadda za ku yi text to video tun da Grok kamar sun yi limiting abubuwa da dama. To shi yasa muka ce yau kuma tunda mun samo na Grok ɗin, bari mu nuna muku image to video kenan. Saboda haka yanzu za mu shiga kai tsaye. Gashi na taɓa, kun ga na shiga image to video kamar yadda kuke gani dai. Gashi na taɓa shi. Bayan na taɓa shi, zan taɓa baya ne don ya ɗauke. Bayan ya ɗauke, zan dawo nan in zoomo shi. So a lokacin da na taɓa wannan image to video, shine fa ya kawo min wannan. Kuna ganin shi ko? Shine fa ya kawo min wannan in kun lura. Yauwa, bari in ɓoye wancan abin yanda za ku fahimci abin yanda yake. Sai ana yi ana zooming fa, kun san yanda abin yake kamar yadda na ce muku. Yauwa, yauwa. So haƙuri za a yi amfani da shi akan a yanda ya zo, saboda ba kwamfuta ba ce ba. So saboda haka yanzu kamar yadda kuke gani, gashi a nan, da fatan dai kowa yana ganin shi lafiya lau. Bari in ƙara haske ni ma. To idan baka son abin da ka hiddo, kana iya ka goge shi kai tsaye, ka danna nan, za ka ga ya hiddo maka abin delete a can. Kun gani, ga nan, kana iya cire shi idan baka son shi. Wannan ma idan baka son shi, shi ma kana iya danna delete ka cire shi. Nan gurin kawo hoto ne kamar yadda kuke gani. Wannan ma idan baka son shi, shi ma ɗin kana iya ka cire shi kamar yadda kuke gani. So a taƙaice a nan gurin bidiyon zamu, saboda kafin mu bidiyon, abin da zamu farko, me kake da shi? Kana da hotonka, kana da prompt ɗinka, abin da kake son ya faru. So a nan gurin tunda image to video zamu, kar ku manta dai kamar yadda na ce muku. Yauwa, kamar yadda na ce muku, gashi nan wannan ɗan abun kuna ganin su nan, wa'innan nan gurin shine gurin kawo abin da kake son ka yi kamar yadda na ce muku. Yauwa, to saboda haka nan kuma gurin da kuke gani history ne wannan ɗan abubuwan da sauransu. To saboda haka yanzu abin da za mu yi a nan, zan hiddo shi ne, ku yi haƙuri da yadda abin ya zo. Kun gan shi nan can ƙasa. To amma zan zoomo shi ne, kuma zan iya collapse ɗin nan ya ɓoye don in samu enough space. Kamar yadda kuke gani, ga wani abu can sama collapse, sai in ɗauke shi haka. Kun ga in na ɗauke shi, me ya kama nan? Kun ga na samu abu na yanda yake, zan sakata in wala a nan gurin kenan kamar yadda kuke gani. Kun gani? Kun gani? So hidima haka take dai, sai dai haƙuri da ita haka. So abin da ke faruwa a nan gurin, zan je in ɗauko hotona daga cikin wayata saboda ina son in converting ɗin shi zuwa bidiyo, kuma Grok za mu yi amfani da shi, ku sa a ranku wannan. So kun ga wannan gurin image ɗin nan na taɓa, kun ga ya tafi da ni cikin wayata. So zan je in nemo hoton da zan amfani da shi. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, gashi na ɗauko hotona da nake son in yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Ga yana yana loading, zai hau a sama. Yauwa, ga yana yana loading. To kuna gani a nan gurin ya sa yana uploading. To saboda haka za mu jira ya sauka hoton namu. Bayan kuma ya sauka, kamar yadda kuke gani, gashi ya sauka, hoton da na kawo ne. Ga nan za mu jira ya buɗe. To kun ga hotona ya sauka. Na farko kenan, na samu abin da nake so. Sannan na biyu a nan gurin kuma sai rubuta abin da nake son wannan hoton nawa yayi. A nan gurin zan yi wannan rubutun. So saboda haka zan ce mashi bari in yi rubuta, misali yanzu in rubuta prompt ɗina me nake son yi. Yauwa, to kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, kun ga na rubuta prompt ɗina abin da nake son ya faru. Gashi kuma nan ga hotona. So kuma me ya rage mana? Sai kuma mu yo nan gurin kai tsaye. Bayan mun yo nan gurin, kun ga me ya rage mana? Kun ga nan Seedance ne aka sa, wanda ba shi zan amfani da shi ba, zan canza shi ya zuwa Grok. Kun ga ga Grok a can ƙasa. Kamar yadda kuke gani, ga Grok a nan ƙasa. Kun ga na yi selecting Grok wanda Claude a 25 suka ce, amma me? Amma sakan 5, wanda zan taɓa gurin sakan 5 ɗin gurin duration. Kun ga ga yana an ban dama daga nan har sakan 15. So amma dai Grok kowa ya san dai sakan 10 gare highest. So haka sai ka taɓa shi. Kun ga sakan 10, kun ga za a caje ni Claude 49. So me ya rage min yanzu? Komai nawa ya zama ready kamar yadda kuke gani. Komai ya zama ready. Ga text ɗina, ga image ɗina, ga kuma model ɗin da nake son in selecting a nan gurin. To me ya rage min? Sai kawai in danna wannan run ɗin kamar yadda kuke gani, gashi na danna run. Yauwa, ga yana yana running kamar yadda kuke gani. Yauwa, ga nan wani ɗan abu ya hito a nan gurin, kun lura, to nan ne result zai, sakamako zai fito kenan kamar yadda kuke gani, gashi yana running. Za mu saurara mu ga abin da zai faru. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun gani a ƙasa, kun gani, ga nan, kun gani, kun gani, kun gani. Kun ga inda bidiyo na zai zama ready kenan. Yauwa, to kuna gani kuma ga selection ɗin da ne na Grok ne. Ga yana har ya je 14% da sauransu dai. Gashi dai kamar yadda kuke gani, abun ba wani wahala, sai dai kawai a ce 'yan jaye-jayen nan ne ke da damuwa kamar yadda kuke gani. Yauwa, Yauwa, gashi dai yanda kuke gani. Muna nan muna jiran shi. Kuna gani ga ya je 29, ga nan yana ta tayi dai a sannu a sannu. Ba wani wahala gare ba kamar yadda muke gaya muku. Kun ga dai yana nan 35. Haka nan haka nan dai za mu jira shi ya zama ready. Yauwa, ga nan 40. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi ya kammala min bidiyo na. Saboda haka ga nan zan zoomo shi a nan gurin, nan ne bidiyon yake. Sai in taɓa shi haka.
Salamu alaikum viewers, happy Friday from AI with Dukia. Don't forget to subscribe to our YouTube channel for free AI tools. It's completely free, so join us today.
Grok duniya ne. So me ya rage maka bayan ka yi wannan? Ga wani abin downloading nan a nan gurin, kuna ganin shi ko? Kawai sai ka danna wannan abin downloading ɗin kamar yadda kuke gani. Da zaran kun danna shi, za ku ga kawai ya zo muku, zai muku downloading a wayarku kamar yadda kuke gani, ga yayi downloading. Shikenan, an wuce wurin. Ka gama da wannan ɓangaren. Me ya rage maka kuma next? Sai in za ka sake maimaita wani, sai kuma ka goge wa'innan abubuwan gaba ɗaya, ka sake wani kai tsaye. Shi kuma sai ka dawo, misali in wani sabo za ka buɗe, kawai ka taɓa wannan. Ga yanar upload in wani bidiyon za ka kawo. Nan kuma ka goge prompt ɗin, ka sa kuma wani prompt ɗin da kake buƙata. Da ka danne haka, za ka ga kawai ka yi marking all haka, kawai sai ka goge shi. Zai zama blank. Kun gani? Sai kawai ku rubuta wanda kuke rubuta. Nan ku kawo hoton ku da za ku kawo. Shikenan, kawai sai ku zo ku ƙara selecting model ɗinku nan gurin, ku yi abin ku kamar yadda kuke gani. Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. Da fatan za ku yi ƙoƙarin yin wannan abun, duk da yana da ɗan sarƙaƙiya amma kuma akwai daɗin amfani.